والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Raƙwal Aswab, muna cikin karatu na 60, za mu shiga karatu na 69 ko? A matsala ta 23 wadda muka fara ta a can wancan sati da ya wuce, a maganar cewa da Ibn Taimiyya da Ibn Hazmin da Ibn al-Arabi wai suna zagin Sayyidina Aliyu, in ji dan tamoyi. Amma ba a taba ji a duniya a bakin wani ba sai a bakinsa. An gane? Ko da yake shi Ibn Taymiyya mun yi magana a kansa da irin abubuwan da yake akwai. To yau za mu tashi kuma kan Ibn Hazmin, shafi na 302 cikin Raqawal Aswab. Wa amma Ibn Hazmin, amma shi Ibn Hazmin fa ma'rufun, sanannen abu ne, annahu kasiru takhabbudi, mutum ne mai yawan wato takhabbudi. Shi takhabbudi a ilimi shine ambaliya, an gane? In aka yi ko kogi ne ambaliya, zaka ji ya fito da abu mai kyau, wata kuma ya fito da abu mara kyau, an gane ko? Wa huwa jalibu rajulin wa khailin. A sannan shi wato jalibu rajulin wa khailin, mai jan mahayi ne da kuma mai yawo a kafarsa, an gane? Ana wannan Laraba suna faɗa idan mutum ya zama mai kwashe-kwashe, an fahimta, to sai a gaya masa irin wannan magana, irin yadda za mu ji wasu daga yan izala suna gaya wa Imamu Suyuti irin wannan maganas, wai mai kwashe-kwashe ne. To lamarin ba haka ba ne ba. Shi ma wannan abin da sa gaya masa, za mu ga ya saba waɗanda suka gabace shi ne, domin shi Ibn Hazmin tasaddi yayi ya raddi ga Ibnu a wato ga Abu Hanifa da Imamu Maliku da Imamu Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. Kaga wannan hudun ko kafin Allah ne. In ka ce zaka rigima da su, babu shakka zaka ci ƙasa ne. Yanzu kaga suna nan a duniya kullum sai an faɗe su, amma ba dole sai an faɗi Ibn Hazmin ba kullum. Ina fatan gani. Yau wasu da haka kuma sun fi shi tsoron Allah, sun fi shi kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun fi su kusanci da wato zamanin da Allah iya ba, wanda manzo Allah ya faɗa a cikin. Saboda haka wannan abu ne a fili. Wa ma zalika, amma duk da haka, lam yazal nasu yatafaqqaduna ilmahu, mutane ba su gushe ba suna neman ilimin shi Ibn Hazmin din. Tunda mun sha faɗa nan wannan ko cewa mutum ne mai ilimi, musamman bincike a cikin rijal da kuma dukka ta hadda, lita haƙuƙi wa ta da ƙuƙi, saboda tabbatinsa a cikin ilimi da kuma ta haƙuƙinsa a ilimi. Wa amma bin nisbati ila Aliyin, amma dangane da Sayyidina Aliyu, fa naqulu, sai mu ce innahu lam yusubba Aliyan, sam sam bai zagi Sayyidina Ali ba fi kutubi, a littafansa gaba ɗaya. Wa inna ma faddala Ababakarin wa Umar wa Usman alaihi. Kadai dai abin da shi Ibn Hazmin yayi, ya fifita Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman akan Sayyidina Aliyu. Wa hadha i'tiqadu ahli sunna, wannan ko shine i'tiqadin malaman sunna, kama madha, irin yadda ya shuɗe, anna Aliyan nafsahu, cewa shi kansa Aliyu daga Sayyidina Ali kansa, faddala Ababakarin wa Umar alaihi, ya fifita Sayyidina Abubakar da Umar akan sa, fi ma rawahu al-Bukhari, cikin abin da Bukhari ya rawaito, hadisi na 3671, wanda aka rawaito an Muhammad ibn al-Hanafiya, daga Muhammad dan Hanafiya, dan cikin gida kenan, sharifi ne, jinin Sayyidina Aliyu. Annahu qala, cewa shi ya ce, qultu li abi, na tambayi babana, nace ayyun nasi khairun ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a mutane kakkafa wa yafi wani, wa yafi kowa bayan manzon Allah? Faqala, sai ce Abubakarin, sayyidina Abubakar. Qultu, Muhammad dan Hanafiya ce, sai nace summa man, sai kuma wa? Qala Umaru, sai ce sayyidina Umaru. Wa khashitu an yaqula summa Usmana, sai na tsoron kare ce sai summa Usmana, sannan Sayyidina Usman. Fa qultu, summa anta, sai kai. Qala, sai ce ma ana illa wahidun minal muslimina, ne ba wani ba ne, ɗaya ne kawai daga cikin musulmai. To wannan kaga idan an ce Ibn Hazm sakin harshe ga Sayyidina Ali saboda ya fifita wayannan akan sa, to ai ga Sayyidina Ali da kansa ya fifita sa kansa ko? Wa amma in kunta tazumu, amma idan kai dan tamore riyawa kake, annal muqaranata allati aqada fi kitabihi, akwai wata muqarana wadda shi Ibn Hazmin ya kullata a cikin littafinsa Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, hiya sabbu, in ka ce wannan muqarana shine zagi, fa alam annaka muta'assifun, ka sani cewa wato haƙanka bai cimma ruwa ba. Fa inna Ibn Hazmin, domin shi Ibn Hazmin, ihtajja bil ahadith wal ayati, Ya kafa hujja ne da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyi da ijma'in malamai a cikin wannan. Fa masalan, ga misali, asbata, ya tabbatar da anna Ababakarin, cewa sayyidina Abubakar shine aqra'us sahaba, ya fi kowa karatu a cikin sahabban manzon Allah. Yanzu kun ji wannan magana ko? Sai a ji ta mai girma ko? Ko ba haka ba ne ba? Ya fi kowa karatu a cikin sahabban manzon Allah. Da me ya kama hujja? Bi hadisi Muslim, da hadisi Muslim alladhi rawahu fi sahih, wanda ya rawaito a cikin sahihinsa, an Abi Mas'ud al-Ansari marfu'an, wanda manzon Allah, wato Abu Mas'ud al-Ansari ya rawaito daga annabi. Ya annabi na cewa ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Wanda zai mutane limanci shine wanda ya fi su karatun Alqur'ani. An gane ko? To kuma kaga yanzu wannan hadisin ya tabbatar mana cewa duk wanda an sa shi limanci to ya fi kowa karatun Qur'ani. Sun maƙaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a Babakarin ala salati muddatil ayyam allati marada fiha. Da annabi ya kama rashin lafiya sai ce muru Ababakarin falyusalli bin nasi. A umarci sai na baka ya sallah da mutane. Wannan me yake nunawa? Sai na shine aqra'un nasi. An gane ko? Yawwa, wa Aliyun bi hadarati, sai na Ali na nan. Yarahu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam gadwatan wa ashiyan. Annabi yana ganin sa da safiya da maraici. Amma bai ce ya ce bai canja ya ce a to tun daga aluma shikenan kai Abubakar zauna. An gane ko? Famara alaha sallallahu alaihi wasallam ahadan a haƙƙa min Abi Bakarin biha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga wanda ya fi cancanta da wannan limanci a wannan lokacin ai karatun sallah ba, ya zama ya limanci mutane ba fiye da sayyidina Abubakar. Fasaha annahu aqra'uhum wa afqahuhum. Sai wannan ya tabbata cewa sayyidina Abubakar shine fi karatun mutane, shine fi fiqhun mutane. Wa qala aidan, sannan ya ƙara faɗa ila yau shiwa Ibn Hazm, inna Ababakarin akasaru sadaqatin min Ali radiyallahu anhu. Ita sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Aliyu sadaka, yawan sadaka. Wastadalla bi ashiya'a, ya kuma kafa hujja da wasu abubuwa. An gane ko? Qultu wa mimma yashhadu ala zalika, shaida kan wannan, anna Ababakarin tasaddaqa bi malihi kullihi. Sai na kai ya sadaka dukiyarsa baki ɗaya. Amma walam yusar zalika an wahid min sahabati gairi, ba a rawaito irin wannan daga wani sahabbai ba in ba sai na Abubakar din ba. Kaga a nan wannan ya tabbata cewa sai na Abubakar yafi. Rawar Tirmidhi bi sunanihi, sai na Abubakar a Tirmidhi ya rawaito cikin sunan nasa, an Umar bin Khattab qala amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an natasaddaqa. Yace manzo Allah sallallahu yayi mana umarni mi sadaka. Fa wafaqa zalika indi malan, sai aka yi dace a lokacin ina da wata dukiya, inji Sayyidina Ali Umaru. Fa qultu, sai nace al yawma asbiqu Ababakarin in sabaqtuhu yawman. Yau ɗin nan zan riga sayyidina Abubakar, duk da ya wato ya zamanto yau dai na riga shi. An gane? Kala sai ce fajitu bi nisfi mali, sai na raba dukiya ta gida biyu sai na ka rabi. Wannan fa dan kama ɗauka na fasa ci. An gane? Misali a ce a ga sayyidina Umaru ya kawo rabi, ina fatan gane. Sannan Sayyidina Ali Abubakar ya gan shi sai ce to ni kuma wurin je ne abin da ya fi nasa. Ba haka aka yi ba, kowa zuwa yi da nasa. Shi wannan bai sanya za a yi ba, wannan ma bai sanya za a yi ba. So da sayyidina Abubakar sai ya zo da ai Sayyidina Umar ya ba da rabi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa ma abqaita li ahlika, me ka bawa ahlinka, iyali? Qultu, sai na Umar sai na ce misluhu, na ban man misalin haka, ma'ana rabi kenan na kawo, akwai rabi a gida. To wa ata Abubakar bi kulli ma indihi, sai na Abubakar ya zo da duk abin da ke hannunsa. Fa qala ya Abubakar ma abqaita li ahlika, ya ce manzo Allah ya sai na Abubakar me ka bawa iyalinka? Qala, sai ce abqaitu lahumullah wa rasuluhu, na ban musu Allah da manzon Allah. Qultu, sai na Umar sai ya ce sai na ce la asbiquhu ila shay'in abada, daga yau ba zan taɓa riga sai na Abubakar zuwa wani abu ba abada. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun sahih. Summa in za'amta, sannan idan kariya anna tafdila Abi Bakarin wa Umara ala Ali radiyallahu anhu sabbul lahu, in kai azatanka wanda ya bibita sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu akan Sayyidina Ali ya saka shi gare shi ne, to falyahana abaluka, to hankalinka ya kwanta, bai ma zakara fi zalika kitab, da abin da shi Ibn Hazm din ya faɗa a wannan littafin, bi qaulihi, da cewarsa inna Yusufa bin Abdullahi Namari, haƙiƙa Yusuf dan Abdullahi Namari, an gane ko? Qala ai haddasa na, ya zantar da mu, qala ya ce, waye wannan mutumin? Ba wanda ya gane waye wannan malamin da aka faɗa? Yawwa, malam Mutari Ibn Abdul Barr shine Yusuf bin Abdullahi Namari Annamiri. Kaga malamin sa ne Abokinsa ne, domin a cikin Muhalla ɗinsa tili ya rawaito tili daga shi wannan Ibn Abdulbarr ɗin, da cewa kuma ga irin saɓanin da suka samu da shi daga baya. To ya ce ya zantar da mu, qala, ya ce hadathana Khalaf bin Qasim qala hadathana Abu Abbas Ahmad bin Ibrahim bin Ali al-Kindi qala hadathana Muhammad bin Abbas al-Baghdadi qala hadathana Ibrahim bin Muhammad al-Basri qala hadathana Abu Ayyuba Sulaiman bin Dawud al-Shazakuni qala kana Ammar ibn Yasir. Yace Ammar dan Yasir ya kasance wal Hasan bin Ali da Sayyidina Hasan dan Sayyidina Ali yufaddilana Ali ibn Abi Talib ala Abubakar Siddiq, suna fifita Sayyidina Ali absa akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. To haka ba shikenan ba ko sai ayi duro tunda abin da kake buƙata kenan ayi. Sai to fa hal bi wus'ina an naqula, yanzu mu nan ma iya cewa na hanu Ahlus sunna ala sha'ir sufiya, mu Ahlus sunna, an gane ko? Shine aka ishara al ashairatu sufiya, dan kada Ahlus sunna a ɗauka ta wato ta zamani wadda ake ado da ita da baju. Yawwa, Ahlus sunna nan kowa ya san ba gaskiya ba ne ba, ina fatan gani. Ma iya cewa inna Ibn Hazmin ya subba wa kai, yanzu a nan ma sai Ibn Hazmin zagin sai na Abubakar yake yi? La wa alfu la. Wa zada li hadhihi al fa'idati bayanan al Imam al lugawi al Fairuz Abadi, babban malamin nan mai wato qamus, al Qamus al Muhit, an gane ko? Ya ƙara fa'ida kan abin da Ibn Hazmin ya faɗa na fifikon Sayyidina Abubakar akan Sayyidina Aliyu, an gane? A ina ya faɗa? A cikin wani littafin mai suna Alƙidabul Mushtahir ala Riqabi Ibn al-Mudahhir, shi ma radiyewa Ibn al-Mudahhir mai Minhajul Karama, a shafi na 25 zuwa shafi na 42, firu jihani ilmi Abi Bakarin ala Ali radiyallahu anhu, cikin fifikon ilimin Sayyidina Abubakar akan ilimin Sayyidina Aliyu. Faqala, sai ce inna ilma sahabi, shi ilimin sahabi da Allah a ji wannan gabar jama'a sosai, saboda tana za mu fahimci da al'amura da yadda su magabata suke ɗora hukuncinsu, don kada wasu 'yan zamani a yau su zama suna ɗaukar hankalin al'umma. Ana ji ko? Ya ce shi ilimin sahabi yi ulamu, ana gane shi bi a hadu jihayin, da fuska guda biyu, ɗayan fuska guda biyu. A hadu ma na farko kasaratu ruwayati wa fatawahu, yawa yawan ruwayarsa da yawa yawan fatawarsa. Wasani, na biyu, kasaratu isti'malin nabi sallallahu alaihi wasallam iyahu, irin yawan yadda manzo Allah yake aiwatar da shi wannan mutum, sai to a wannan afqahu, saboda mi? Annabi ya sa shi kaza, annabi ya wakilta shi akan abu kaza, an gane ko? To sai ce fa minal muhali, abu ne wanda yake korarre, an yasta'mila annabi sallallahu alaihi wasallam la ilma lahu, annabi ya aiwatar da mutumin da ba ilimi tare da shi. Sai ce fa nazarna fi zalika, sai muka yi duba, fa wajadna nabiyya, sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qad walla Ababakarini salata bi hadrati dul ayyami illati. Sai muka ga manzon Allah ya jibintar da Sayyidina Abubakar ya zamanto shi zai yi sallah a wannan tsayin kwanakin rashin lafiyar tasa. Wa jami'u akabir sahabati hudurun, manya manyan sahabban nan gaba ɗaya suna nan, ka Aliyin wa Umara wa Ibn Mas'udin wa Ubayyin wa gairihim, duk wayannan suna nan, amma manzo Allah ce Abubakar za a sa. Wa asarahu bi zalika ala jami'ihim, ya kuma zaɓi Sayyidina Abubakar da wannan abusa duk gaba ɗayan sahabbai. Wa wajadnahu, kuma muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ista'amalahu, ya aiwatar da wato Sayyidina Abubakar har ila yau ala sadaqati, a bisa sadakoki, an gane? Fa wajaba an yakuna indahu ilmu sadaqati. Kaga wannan ya tabbatar mana dole Sayyidina Abubakar zai zama yana da ilimi na sadakoki, ko? Yawwa, ya zama to yana da ilmu sadaqati kallazi inda gairihi min ulama sahaba, kamar irin yadda wani daga cikin manyan malaman sahabbai yake da shi, la aqalla, ba wai ƙarancin haka ba, an gane? Wa rubbama kana aksar, tayyuma sai na ya fi sauran yawa, saboda ya sami sako na manzon Allah ga yadda ake zakka, ga yadda ake sadaka. Dogon hadisin da makaranta a cikin Muwadda, an gane? Duk da cewa akwai ruwaya ta Sayyidina Umar, to akwai ta ruwaya ta Sayyidina Abubakar ita ma, wadda manzo Allah ya yi faɗi ga yadda za ake bar zakka, cewa a cikin dabbobi tumakai a ba da guda 40, raƙuma a ba da guda 30, shanu a ba da guda 5, daga biyar za a fara, ko za a ba da tunkiya ko akuya. Daga nan duk wannan lissafin sai na Abubakar ya rawaice shi, an gane? To sai ce wa ammal hajju, wannan mun gama da ɓangaren sallah, mun dawo ɓangaren zakka. Wa ammal hajju, shi ku hajji, fa inna lamma furiba, yayin da aka farlanta shi sanata 90 ala sayi, shekara ta 9 a bisa zance mafi inganci, ba da sallallahu alaihi wasallama, manzala sai gaggawa wa amara Ababakar radiyallahu anhu li ta'limin nasil manasika, Manzala sai ya sa Sayyidina Abubakar shi zai je koya wa mutane da ake aikin haji. Wa min al-mustahili, abu ne wanda ba zai yiwu, taqdimuhu fi hadha al-amr al-khatir, a ce an gabatar da Sayyidina Abubakar a cikin wannan al'amari mai girma mai hadari, wa samma man huwa a'lamu minhu, bayan kuma akwai wanda ya fi sanin wannan abu. Ai an gane ko? Summa wajadnahu, sai muga har ila yau dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ista'malahu alal bu'usi, ya aiwatar da manzon Sayyidina Abubakar a bisa yaƙe-yaƙe. Fasaha anna indahu min ilmi ahkamil jihadi misli ma inda sa'ir man ista'malahu sallallahu alaihi wasallama alal bu'usi. Sai zamanto akwai sauran, wato wannan yake tabbatar mana cewa ina da wani ilimi na wannan wato jihadi din fiye wato irin yadda sauran manyan sahabbai suke da shi. Fasaha anna indahu min ilmi ahkamil jihadi misli ma inda sa'iri man ista'malahu alal bu'usi la aqalla. Sai zamanto ba zai wace an fi shi wato sanin ilimin yaƙi ba. Sun mawajadahu, sai muga har ila yau dai mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qad alzama nafsahu fi julusihi wa musamaratihi, ya lazamta wa kansa zama tare da Sayyidina Abubakar, hira tare da Sayyidina Abubakar, wa za'anihi wa iqamatihi, da tafiyarsa da kuma zamansa. A ce manzo Allah ya tafi garin Madina, ya zauna a Madina, sun zauna a Madina tare da Sayyidina Abubakar, ya dawo Maka tare da Sayyidina Abubakar. Duk garin da zashi Sayyidina Abubakar zai taso daga gari Sayyidina Abubakar. An gane ko? To saboda haka fashahada ahkamahu, sai na Abubakar ya ga hukunce hukuncen manzon Allah, wa fatawi, ya ga fatawoyin da aka yi masa ya ba da amsa, akasara min musharati Ali radiyallahu anhu, fiye da yadda Sayyidina Ali ya gani, Allah ya kare da gare shi. Fasaha anna Abubakarin a'lamu biha, sai wani tabbatar da cewa Sayyidina Abubakar shine mafi sani fiye da Sayyidina Ali, Allah ya yarda da shi. To wa amma riwaya, amma ruwaya fa, can ba an faɗi yawan istidama ba, an ce kala biyu ne ba, ko dai yawan ruwaya ko yawan istimalin nabi ko? To yanzu mun faɗi istimalin nabi na Sayyidina Abubakar, sai kuma ruwaya. Ana ji ko? Shi hadisan da aka samu na Sayyidina Abubakar guda nawa ne? Ɗari da? Na? Shi Sayyidina Ali, ai Sayyidina Abubakar ba. Ɗari da? A kafa kamanta wannan adadin surorin Alkur'ani ne ba. Ko shi ne suka shige maka lissafi ne ka kafa da wannan? 136 ko? 136. To Sayyidina Ali ba? Hmm? Ga 500 ne da 37. To amma 537 ko? Shi ko Sayyidina Abubakar 100 da nan kuma, to wanne fi yawa kenan? Sayyidina Ali. To yanzu a nan sai a ce Sayyidina Ali kenan ya fi? A to me yasa? Ba za a ce ya fi ba. Tunda dai gashi a lissafi karara, ko ba haka ba? A zahiri gashi. To amma bari ku ji, idan mun auna Sayyidina Abubakar kwana nawa yayi bayan Annabi ya kaura, shi ma ya rasu shekara 2 yayi. Ko? Kaga ma'ana ɗaliban da suka yi karatu gurin Sayyidina Abubakar har suka rawaici hadisan manzon Allah gurinsa, ‘yan nawa ne kuma ɗan lokaci kaɗan ne. Haka ne? Amma shi ko tun wannan lokacin yana nan. Zamanin Sayyidina Umar shekara 10 yana nan. Zamanin Sayyidina Usman shekara 12 yana nan. Zamanin sa ya zo ya shekara 6 ko shekara 5 da rabi. Duk shi ne, amma fa 530 da. Ka auna da Sayyidina Abubakar ne ya ja wannan shekarun, ya za a yi? Ina fata an gane ko? Yawwa, to wannan ta nan za a gane fifikon al'amarin. Ai an gane ko? To, wa amma riwaya, amma ita riwaya fa amrun awdahu min ash-shamsi. Lamarin ta ya fi rana bayyana. Wa bayanuhu, bayaninsa azharu min wadhin nahar. Ya fi fitowar rana bayyanar rana bayyana. Annahu kana arsahu qadaman fiya, shi mafi tabbatuwar diddige a cikinta. Wa zalika, dalilin wannan, anna Abubakarin, cewa Sayyidina Abubakar lam ya ish ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gaira sanataini wa wasu ashhur. Shekarun da ya yi bayan kauran manzon Allah shekara 2 ne da wata 6. Wa lam yabra wa huwa lam yabrah min Taibata illa li hajjin aw umrah. Bai bar Madina ba sai aikin haji ko umra kawai. Wa ma zalika, amma duk da haka ruwiya lahu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mi'atan wa sittatin wa salasuna hadisan. An rawaito hadisi 136 daga gurinsa. Wa amma Ali radiyallahu anhu, amma Sayyidina Allah ya kare da gare shi, faqad asha ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 30 sanatan. Ya shekara bayan ƙauran manzon Allah shekara 30. Nan fa shekara 2 kaɗai yayi, nan ku shekara 30 yayi. An gane ko? Musharriqan wa mugarriban, yayi gabas yayi yamma, wa za'inan min baladin ila balad. I zauna a wannan gari, ba ya zauna a Kufa ba, i zauna a wannan gari, i kuma koma wannan gari. An gane ko? Wa min qadarin ila qadarin, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa.
Wasa kanal Kufata a awama, ya zauna a garin Kufa shekaru masu yawa. Wa kasura ihtiyajin nasu ila hadisi, sannan buƙatuwan mutane zuwa hadisan manzo Allah suka zama sun yawaitu, wal ilmi da ilimi. Wata zahama alaihi su'al, tambayoyi suka dinga wato muzahama, kutsatseniya zuwa ga Sayyidina Aliyu. Za mu karanta nan gaba a cikin Muwadda irin yadda har Sayyidina Muawiya yana garin su yake turo tambaya a ɓoye. An gane ko? Duk da ana ganin kamar babu abin nan, ai innamal mu'minuna ikhwatun, ina fatan gane. Idan ya ji ba yadda zai tambaya Sayyidina Muawiya, sai turo ta ya kawo Sayyidina Ali ya bashi amsa. Akwai ranar da aka aiko takaddas, yana duba sai ce, kai, wannan abin da ya faru ba a ƙasa ta ya faru ba, ka gaya min gaskiya waye ya aiko ka? Yace wallahi Sayyidina Muawiya ne ya aiko ni. An gane ko? To sannan ya bashi amsa. To walam yurwa, amma duk wato me nace, wata zama alaihi su'al ko wal muqtabisun, da masu nema iktibas, wata rakama ladaihi dalibin riwaya, sannan masu neman riwaya suka zama sun yi cincirundu aka Sayyidina Ali, wal mustashirun, da masu neman shari'a. Amma walam yurwa anhu ma zalika, amma ba a rawaito daga Sayyidina Ali ba duk da wannan, siwa 500 hadisin, fiye da hadisai 500, wa sabatun wa salasuna hadisan, da hadisai 37. Yasihu min 50 hadisan, hadisai 50 ne suka zama sun inganta a ciki. Fa iza nasabta muddatahu ila muddati, in ka gwada wato muddar halifanci ko kuma wato rayuwarsa ya zuwa muddar Sayyidina Abubakar, wa adada ahadisihi, in ka irga adadin hadisansa, ila adadin hadisi, zuwa adadin hadisansa, ta bayyana laka anna Abubakarin aksar hadisan, sai tabbatar ma cewa Sayyidina Abubakar shi ya fi hadisai da yawa, wa aksar ruwayatin min Ali, shi ya fi ruwaya da yawa daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To dama tunda an ce ya fi shi zama da manzon Allah, ai wannan abun a fili yake, ba zai yiwu ya hadisan manzon Allah su fito Sayyidina Abubakar bai san su ba. An gane ko? Yawwa, saboda haka bi shay'in kasirin, da abu mai yawa, wa haza ma la yakhfa ala ahadin, wannan abu ne wanda ba zai buye ba a bisa kowa. Wa ma haza, amma duk da haka, Aisha radiyallahu anhu ya rayu, Allah ya kare da gare shi, ba da Umar, bayan Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, muddata 17 sana wa 7 ashhur, ko a muddar shekara, wato shekara 17 da wata 7. Wa Musnad Umar, shi kuma Musnad Sayyidina Umar a 500 hadisin, hadisai 500 ne, an gane, wa sabatu Musa suna hadisan, da hadisai 37. Yasihu min 50 hadisan, hadisai 50 sun inganta a ciki. Fallazi yasihu min hadisi Umar, abin da yake inganta na hadisin Sayyidina Umar, miqdarin lazi yasihu min hadisi Ali, shine daidai abin da yake ingantuwa daga hadisin Sayyidina Aliyu, illa hadisan aw hadisani, sai hadisi ɗaya ko hadisi guda biyu. Ma'ana kamar sun yi kunnan wannan da shi da Sayyidina Umar ko a yawan hadisi. Fanzur ila hadhihi al-muddati dawila, to sai ce kai duba, in jiwa in ji Fairuz Abadi, ya ce kai duba zuwa wannan mudda mai tsayi, wali qayin nasu iyahu, da haduwar mutane zuwa gare shi, wa kasratul hajati ila muslimina ila riwaya, da irin wato irin yadda mutane suke da buƙata musulmai zuwa a samu ruwaya. An gane? Fa ulima, sai aka san anna ilmin Umar, cewa ilimin Sayyidina Umar kana adhafu ilmi Ali bizalika, shine ribanyan ilimin Sayyidina Aliyu bizalika da wannan. Wa burhana zalika, dalilin wannan, anna kullaman dala umruhu min sahaba, duk wanda rayuwarsa ta tsaye a cikin sahabbai, tajidu ruwayata anhu akthar, zaka samu ruwaya a gurin sa mai yawa ce, wa bil aks, wanda kuma aka samu bai haka ba, za a samu ruwaya sa kadanci. Wa Aliyun, shi ko Sayyidina Aliyu, ma dul Umar, dul umr muddatihi, tare da tsayin muddarsa da ya samu, qallat ruwayatu, sai ruwaya ta zama ta karanta. Fa ulima, sai aka san anna ilma Abi Bakarin, cewa ilimin Sayyidina Abubakar kana adhafu ma kana inda Ali min ilmi, shine rubanyan abin da yake wajen Sayyidina Aliyu na ilimi. Wallahu a'lam, Allah ne masani. To wannan shine ta ƙarshen abin da shi Fairuz Abadi ya faɗa a taƙaice. To yanzu mun gama ba da amsa kan da aka ce Ibn Hazmin ya saki harshe ga Sayyidina Ali ko, wanda ba gaskiya ba ne ba. An fahimta? To wa amma Ibn al-Arabi, amma Ibn al-Arabi ko al-Maliki, allazi allafa al-Awasim min al-Qawasim, wanda ya rubuta littafin al-Awasim min al-Qawasim. Eh, ni ma an ce wai me ma ya ce ne? Dama tun da ya ga ina cewa Asima Asima a cikin Awasim ko? Eh, wato shi ma wannan abin zai same ni na Ibn Arabi. Allah ya sauke. Wato in yana magana sai ka ɗauka kun zama malaman musulunci suna tare da shi, wanda kuma ba haka ba ne ba. Shi yasa in ba kuma ta ba nake maimaita muku a ran da yake cewa wanda zai amsa masa ya amsa masa, ba na ce na amsa ba nan za mu zo mu makabala da shi. A ina nace za mu yi?
Ne a can gidansa za mu, saboda duk labararin nasa, duk littafin ciki ba littafi ba zai ɗauko littafi ɗaya ce ga wannan littafin aƙida ta isa aƙida sa, babu shi. Ina fatan gani. To Allah kai mana magani. Amma wai duk da haka, saboda lalacewa, wai akwai wanda su har yanzu suna nan akan cewa ba adalci aka yi masa ba. Ka rasa wai a wai abin mamakin shine a mutumin da kake tunanin zai ƙwace ka ranar lahira ko? To a duniya yau an zo an zauna ba ma da wasu manyan malamai ma, wasu shahararru ba, a ma wasu ne dai ga sunan, wasu ma unknown, a zauna da shi ya fito da abubuwan da ya sani a ilmanci, amma ya gagara. Kaga masu hankali ya sun gudu, sun ce to daga yau sun yi sallama baki ɗaya, ba su ba shi. Eh, to amma shi wanda duk ya bi irin wannan tafiyar tasa zai dinga fahimta shi rigimar da yake ba fa rigima yake yi da malaman Kano, an gane, ko malaman unguwar wata unguwa daban ba, a tun daga farkon musulunci shi a gurinsa barna ce. Tun daga farkon musulunci, tun daga zamanin sahabbai, duk a nan wajen bai da kowa ba. Yawwa, aka zo tabi'ai, duk ba na gari. Tun da ba manta ba, da muka yi maganar ɗan tamori musulmi ne ko zindiki, ai mun ɗauko irin hadisan da yake tuhuma Sayyidina Anas, mun ɗauko su daga gurin Sayyidina Ali, ko mun kasa ga ruwaya Sayyidina Ali. Kaga abin duk da ya samu Sayyidina Anas dole samu Sayyidina Ali. Shi sa na gaya mana, in ma ka je na da'awa cewa yana son Ahlul Bait, wallahi ƙarya yake yi. Tun daga musnadin sa nan ga irin abubuwan da yake a ciki da sauransu. Saboda Allah kai mana magani, kiyaye mu. To fa innahu, shi Ibn Arabi kuma yanzu a nan jama'a, shi kamar yadda muka sani, kowane malami yu'khazu minhu wa yuraddu alayhi, ba wani malami masumi, an gane? Yawwa. To sai daga cikin irin barnar da ya koya daga wajen ko Yahudan da suka koya masa ne ko Allahu alam, sai dan samo gaba ta wani malami da ya faɗi wata magana wadda wannan magana malamai sun masa raddi, an fahimta? To sai ya ɗauko ta ce to ai gashi malaman musulunci, wani malami ne fa babba na musulunci, ga abin da ya ce. Bai san kuma tuni ko ma ya sani, dan wata ma daga raddin ya samo maganar. Ya zo malami ya yi raddi cewa malami kaza an ya faɗi kaza, bari yi masa raddi. To sai ya bincika, ya je nemo littafin wannan malamin, sai ya nemo maganar, sai to gashi shi magana yake raddi yake wannan maganar, shine barnar take cikin littafin musulunci. Yanzu min arba'in nan yau tsakanin mu da shi shekara nawa? 544 ya rasu. Da 43, 543, yau mana dubu, ai lissafin ma ya daidai ko shekara 900 daidai, 900 daidai tsakanin mu da shi. 500, yau ba muna 1443 ba, to shi kuma 543 ya rasu. Amma yanzu misali ka zo kana ta rigima da shi, malamin nan duk duniyar ilimi sun miƙa sallama masa cewa malamai suna cewa ya kai matsayin mujtahidi a ilimi. To amma da yake likulli jawadin kabuwa, wannan lafazin ina daga cikin kabuwar da shi Ibn Arabin yayi, to sai ɗauko ta ya baki, ya ce ai ya zagi Sayyidina Ali da ita kaza kaza kaza. Bari mu ji me yake cewa. Fa innahu, domin cewa shi ista'mala ahadith Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi radd ala rafida, yayi amfani da hadisan manzon Allah a raddin da yi wa rafidawa wa shi'a da shi'a, amsalukum, irinku ko dan tamuri. Izan in haka ne falagarwa, ashe ba abin mamaki ba ne an tara kullama qalahu sabbul li aliyin, kadan ganin cewa dukkan abin da ya gani ai wato ya faɗe shi, wato sakin harshe ne ga Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi. Ma anna al'amra laysa kadhalika, ta da lamarin ba haka ba ne ba. Allahumma illa ma kana min al-khalal bashari, sai dai abin da bai kasance ba zai gushe ba na daga dan kuskure na mutuntaka, allazi la yafulutu minhu insanun khalal Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda dan adam bai zai taba zama ya tsira gare shi ba in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Fa masalan, ga misali, zakara Ibn al-Arabi fi zalika kitab, Ibn al-Arabi ya faɗa cikin littafin nasa a Wasim, shafi na 231, yake cewa annal Husaina radiyallahu anhu, cewa sayyidina Husaini Allah ya dare shi, qutila, an kashe shi ne bima sumi min jaddihi al-muhaimin ala rusul, da abin da aka ji daga kakansa al-muhaimin ala rusuli, wanda yake mai shaida aikin bayi kan manzanni, al-mukhbir bi fasadil hali, mai ba da labari da barna hali da ya samu, al-muhazzir min al-dukhul bi fitan, wanda manzo Allah yayi ya ja kunne kar a shiga cikin fitina, an gane? Sai ce wa aqwalu fi zalika kasiratun, zancen annabi mai yawa ne a cikin wannan. Min ha qawluhu, ina daga cikin zancen annabi sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah da yake cewa innahu satakunu hanatun wa hanatun, za a samu wasu tuba-tubai tuba-tubai. Faman arada an yi farika amra hadhihi umma, wanda duk ya so ya zama ya rarrabe lamarin wannan al'umma, wa hiya jami'un, tana hada guri ɗaya, Fadrubuhu bisayfi, ku sare shi da takobi, ka'inan man kana, kowane ne shi. An gane? Wastamarra qa'ilan, sai ya ci gaba da cewa, ana ji ko? Wannan waye mai wannan maganar? Ibn Arabi. Kowa da ya fuskanta da zancen ko? Tunda kaga shi Sayyidina Husaini, abin da ya faru, ina so ya gaya mana shi Ibn Arabi cewa fitowar da Sayyidina Husaini yayi a wannan yaƙi da mutanen, wato su 'yan Shi'a na suka yaudare shi ya fito, ana ji ko? Wato kamar an samu haɗuwa ne, sai kuma aka so a tara fitina. To kuma Annabi ya ce duk wanda iso in raba a lamarin wannan al'umma bayan suna haɗe, to a sare shi takobi, kowane ne shi, shine ka'inan man kana. Wannan babu shakka hadisin manzon Allah ne, amma ba ina nufin Sayyidina Husaini ba. Ai an gane ko? To shi kuma nan sai ya tadbiqin hadisin kan Sayyidina Husaini. Kaga wannan tuntube ne. Ai an gane ko? To shi dan tamore sai ya amfani da irin wannan cewa ai gashi sun faɗa kaza kaza kaza. Bari ku ji. Wasu tabarra qa'ilan, ya ci gaba da cewa fa ma kharajan nasu illa bi hadha wa amsaluhu. Mutane ba su fito ba sai don irin wannan da misalin irin wannan. Walau anna azimaha wa ibn azimaha wa sharifaha wa ibn sharifaha al-Husayn, ko da babba ne dan babba kuma sharifi dan sharifi shine Sayyidina Husayn. Wasi'ahu bai'atahu ay baitahu, ai kamata ya zauna a gidansa ba sai ya fito ba, au dai'atuhu, ko kuma ya zauna dai a wato gurin sa ne kamar hemarsa, au ibulu, ko kuma cikin raƙumansa. To zuwa ƙarshen magana ta Ibn Arabi al-Maliki. To faqad qala ulama'una fi zalika, malamanmu sun faɗa cikin wannan magana, inna Ibn al-Arabi, shi Ibn al-Arabi asa'a fi hadha al-mawdu'i, ya munanta a wannan bigire, walam ya ta'addab ma sibda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bai ladabi tare da jikan manzon Allah ba. An gane ko? Ware hanatihi, da kuma abin kanshin manzon Allah. An gane ko? Duk da cewa abin da ya faɗa gaskiya, wato hadisin Annabi ya ɗauko ya faɗa, ai haka ne ko? Ma annahu ista'mala fi zalika hadis Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayi amfani da hadisin manzon Allah a nan wajen, Allah zai rawa Muslim fi sahihi, wanda Muslim ne ya zo a cikin littafinsa. Walakin sai dai khadahu haza la yamhu malayin hasanati. Wannan kuskuren da Ibn Arabi a nan wajen, ai ba zai goge miliyoyin kyawawan ayyukansa ba. Yau Albani ma nan muka yi masa bayani, muka yi adalci a kansa, bayan mun faɗa abubuwansa muka ce to wato yana da kyawawan ayyuka, ko ba haka ba ne ba? To bare Ibn Arabi wanda shi hafizi ne da gaske. An gane ko? An samu wani ya yi ta min magana, ya zan faɗi Albani in faɗi ba za mu karɓi inganta hadisinsa ba. To ai ni manta ma ne a ranar bayan mun faɗi wayannan abubuwan, aya ko kuma wani abu babba. Kun san me shi? Shi mutumin da zai inganta hadisi ko iraunana, ai sai ya je yana da wani capacity tukunan da malamai suka faɗa. Su ma abota sha'anin ai sun faɗi ƙa'ida, sai ka je wannan matsayin sannan ka inganta, sannan ka raunana. In ba kai wannan matsayin ba, to kuma ɗan kallo kawai, ka kyala masu aiki sai abinsu. To shi Albani bai kai ba, magana ta gaskiya kenan. Yawwa, bai kai ba. Eh, sai mutum ya zama hafizi. Wazal hadisa wasafu fakhtasa bi hafizin kaza al-khatibu nassa wa huwa alladhi ilayhi tashihu yurja'u wa ta'dilu wa tajrihu ay yahfaza sunnata ma saha wa ma wato sai ya san abin da malaman hadisi suka rawaito, sannan kuma ya san mazaje, sannan ya hada hadisi 100,000 a kansa. Wala tudhib mutlaqan ma lam tajid tashihahu a tadhifahu musarrahan an mujtahid. Sai ka tabbatar da cewa wannan mujtahidi ne ya raunan hadisi, sannan ya zamanto ya tabbata mujtahidi a cikin ɓangaren ilimin hadisi. An gane ko? Wa khuzu haythu hafizun alaihi nas aw min musannaf bi jam'i yukhas. Karki hadisi cewa ya inganta ko ya raunana haisu hafizun alaihi nas, inda hafizi ya nassanta. To Albani hafizi ne? Ai bai hada ce ba, ko arba wannan Albani bai hada ce ba. Eh, sai ana yi ana tashin sa. Ina fatan gani. Yawa, shi ko hadda da ake buƙata hadda ta sosai, ba in wa in ba wa in wa in ba, da isnadi da komai. To sannan ka zama. To shi Ibn Arabi hafizi ne, duk duniya sun mashari haka, da masoyansa da makiyansa. Na gaya mana Al'awasim ɗin da ake magana, ai bugu biyu aka yi masa. Akwai bugun farko da yake wato idarar samun makhadudai tana hannun yan izala wahabiyawa, suka samo makhadudin. Asalin littafin raddi ne ga mujassimawa farkonsa, tsakiyarsa daga tsakiya zuwa ƙarshe raddi ne ga shi'a. Suna zuwa sai suka ɗauki ƙarshen, saboda an yi raddi ga mujassimawa su ma an taɓa su, saboda sai aka ɗauko ƙarshen sai aka buga shi. To amma yanzu an samu wani annasul kamil, wani bawan Allah Ya fito da muhaqqiqinsa Nasul Kamil, ya buga shi, ga farkon za mu gani, ga kuma ƙarshen gaba ɗaya baki ɗaya. To amma duk da haka sun shaida cewa Ibn Arabi malami ne, hafizi ne ma da cin hadisan manzon Allah ne. To saboda haka wannan kuskuren nasa ba zai goge miliyoyin kyawawan ayyukansa ba tijaha Ahlul Baiti, da yawa Ahlul Baiti wa sahaba, da sahabban manzon Allah radwanullahi alaihim ajma'in, Allah ya yarda su baki ɗaya. To summa mal farqu bainaka wa baina man za'amta annaka tasta'milu al ahadith sayyi'a. Me bambanci bainaka wa bainahu, tsakaninka da shi Ibn Arabi? Min za'amika, na cewa kana riya annaka tasta'milu al ahadith sayyi'a, wai kana amfani da hadisai ingantattu, khususan fi ma kana fi masalib sahaba, musamman wanda a cikin sa za a sami tuntuban sahabban manzon Allah. Alfarqu bainakuma, bambancin da yake tsakaninku, huwa alfarqu allazi bainaka wa Ibn Taymiya, shine bambancin da yake tsakaninka da Ibn Taymiya, allazi sabaqa dhikru, wanda muka ambace shi a baya. Wa in kana hunaka baunun bayyinun, duk da cewa akwai bambanci mai yawa bayna Ibn al-Arabi wa Ibn Taymiya rahimahumullahu ta'ala, tsakanin Ibn al-Arabi da Ibn Taymiya, Allah ya jin kai gare su baki ɗaya. Wa amal muntasib, amma shi dan Tamori, bin nisbati ilaihima, idan zaka dangana shi da su waɗannan biyan, Ibn Taymiya, Ibn al-Arabi, ga dan Tamori a gefe, fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, ataqidu annahu lam yablughu nawata min at-tamri. Ana ji ko? Wallahi bai kai annawat. An san annawat ko? Wato suna cewa ƙwallo, ba ƙwallon ba ne, ina rigan nan ta jikin ƙwallon, ana ji ko? Wata fara, to wannan ce ake kiranta da wannan suna. To dan Tamore bai kai wannan rigar ba, ina fatan gani. Yawwa, bari a kwatanta shi da wayannan bayan Allah. Hadahu Allahu ila siratal mustaqim, Allah shi da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Wa amma bin nisbati li Ibn Hajar al-Asqalani, amma dangane da Ibn Hajar al-Asqalani, hafizud dunya fi ilmin hadisi, ana ji ko? Wato alladhi tamanna Suyudi maqamu min hadisi, wanda Suyudi ya nemi muqamin sa a cikin ilimin hadisi, faqad sabbahu al-muntasibu, ai dan Tamori ya zage shi, wa za'ama annahu munafiqun, wai ya ce wai munafiki ne shi, wai dan zamani ne yake gaya wa dan wanda ya rasu shekara ta 852. Yanzu kana wani shekara ne kenan? 852 ya rasu. Ko a cikin dubu kaga saura 148 ko? Sannan ga wata kuma 40 da tsakanin Ibn Hajar. Amma ga shi bawan Allah ya zo yana zagin sa, wai har da cewa wai munafiki ne shi. Sai ka ce wani sa'an babanka. Allah ya sauke. Yo ko mutum ko sa'an babansa ne ya gaya masa wannan maganar, ai ka san ba dan arziki ba ne ba. Allah ya sauke. Wasa ta kifa ayyuhal qari ala qamus shata'imihi. Nan gaba za mu tsaya kan qamus na zage-zagen da yau bayan Allah. Wasa tara, za ka gani da kanka annahu lam yaslam minhu alimin min ulama'i ummati. Za ga wani malami daga cikin malaman al'umma bai kuɓuta daga hannun Tamori ba, la min sahabati wala min tabi'ina bal hal mu'asirina. Babu a cikin sahabbai wanda ya tsira, bare a cikin tabi'ai, ballantana kuma yan zamani. Bal kafahu gabawatun, ai wauta ta isa masa, an haja abahu wa ummuhu, yayi zambo ga babansa, yayi zambo ga babarsa, wa nafsahu, yayi zambo ga kansa, fasara kal hudai a baina yadai Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sai zan kamar hudaya a gaban Sayyidina Umar, Allah ya kare daga shi. Ai kaga hudaya abin da ya dinga yi kenan ko? Yazo ya cin mutunci ga, wato ya zagi babansa, ya zagi babarsa, ya zagi matarsa, ya zagi kansa. Ko? Allah kai mana magani. Wa haka za Ibn Hajar al-Haytami, haka nan Ibn Hajar al-Haytami allazi la yakadu hadha al-muntasibu yazkuru nasbahu illa malhunan, wanda kullun dan Tamori inda faɗi Ibn Hajar al-Haytami, in zaka ji ya faɗe shi, sai ya faɗe shi wato yana lahani. Haisu yushkila alayhi nasbu Ali ibn Abi Bakr al-Haisami, ta yadda malamin nan mai wato Haisami mai Majma'uz Zawaidi, ana ji ko, yake rikicewa shi dan Tamorin ya zo faɗa su, fa yubaddiluhu bil Haitami, shi wancan sai ce wato Haitami ya faɗa a cikin Majma'uz Zawaidi, bayan ku Haithami ne. Ibn Hajar kuwa shine Haitami, an gane ko? Fasani na biyun huwa mu'allif Majma'uz Zawaid, shine wanda ya wallafa Majma'uz Zawaidi. Wal awwal, na farkon, huwa mu'allif as-Sawa'iq al-Muhriqa fi ar-radd ala ahli bid'ah wa zandaqa, wa huwa mu'allif tadhhir al-jinan wal lisan an al-khudurati wat tafawwuh bi salbi sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Fa kayfa la tad'i annahu yasubbu Aliyan?
Me yasa ba za ka yi da'awar cewa yana sakin Sayyidina Ali ba? La'anna kullu man qala la tasubbu sahaba, duk wanda ya ce ka ku zagi sahabban manzon Allah, fa innaka tu'addidu min as-sabina li Ali radiyallahu anhu, kana irga shi cewa yana cikin mazagin Sayyidina Ali, Allah ya kare daga gare shi. Idan fa ma za biyu ika. To yanzu tunda ka ce duk mai cewa, kana nuna cewa duk mai cewa ka a zagi sahabbai zagin Sayyidina Ali ne, to yanzu ya zaka yi? Me zaka iya faɗa li amirul jaishi, ga amirul jaishi, wa huwa yanhaka an tashayyu'i wa tarafudi, yana naka shi an ci da rafidanci, yana cewa fa janibin rafda wal itizala wa shi'atal kharqa'a wal jidala, ko usuluk sabila sunnati sawa'a al mustaqima nuruhu adaa. Yana cewa fa janibin rafda, ka nisanci rafidanci, shine zagin sahabban manzon Allah. Wal itizala, ka kiyayi itizalanci, mu'tazilanci. An gane ko? Eh, mu'tazilanci, hatta aqidar nan ta cewa iyayen manzon Allah suna guri kaza, ai mu'tazilanci ne. Su mu'tazilanci suna cewa za ko shari'a ba da zoma ba, addini na kanka. Haka wannan ai hauka ne. Su sun ce hankali zai iya gane, zaka iya gane Allah ka bauta Allah. Kaga wannan ai su ma da kansu za a gane cewa akwai matsala, ya kamata a kai sakatar ko a ƙwarai kuwa. To wani hankalin yanzu, wani hankali zai iya ba mu cewa mi sallah azhar raka huɗu kuma mai karatun aboyi, ko ya ce mana kuma ta isha mai karatun a bayyane? Wani hankali zai kawo wannan karatu? To saboda haka wa shi'atul kharqa, an nisanci shi'anci, al kharqa mai ketawa, wal jidala, kuma ne an nisanci jidali, musu. Usuluk sabila sunnati sawa'a, a shiga tafarkin sunna wanda yake tashi ya fita ko malamin ya kamata ka zanna musu gurin. Baya yi, baya yi, ko ba ya ce baya yi sunna ba, sunna ya fita, ya fita, baya yi. Malaminu, ka danna gurin sunnan nan inda ya ce ya fita daga sunna, ko ya ce wai ya fita daga sunna, shi ba shi ya fita, baya yi, baya yi. To ita kuma sunnan nan wai abin mamaki, banda dan tamori, dan tamori ne kai da kace ka fita daga sunna, kuma da aka zo aka kama ka aka ce ka ce wanda ya kashe ka ya kashe annabi, ko a ina ka samu wannan? Zai ce ai saboda shi raya sunna annabi yake. To wata sunna bayan ka fita? Ko ba haka ba ne ba? Kakkare na mutane hankali mana. Kai da kace ka fita, to kuma wata sunna kake karewa? Sai ka rasa masu bin sa mahaukata ne ma daidai shi. Duk kuma ka duba za ga haka ko ga mutum fufusga yake yi, ya kalli nan, ya kalli nan, haka za ka ta ganin su wallahi. Eh, almustaqima nuruhu adaa, wanda hasken sa ya zama to madaidaici mai haskawa. A tarahu huwa minan nawasibi, yan shi ma amirul jaishi nasibi ne, ma'ana mai zagin Sayyidina Ali ne, am ko yana cikin amman, ko kuma yana cikin suwa. To sai wa ammal Khatib al-Baghdadi, amma shi Khatib al-Baghdadi wa Ibn Asakira, da Ibn Asakira, fa yakfika annahuma lam yazkura ayyi hadisin, ya ishe ka cewa wayannan bayan Allah ba su ambaci kowane hadisi ba illa ma isnadi, face tare da isnadinsa. Fa baqi al'amru laka, sadaka yanzu lamari ya rage inaka an ta tasabbata min rijal sanadi awwalan, ka fara duba mazajen isnadi da farko. Wala ta taqidu ma zakarahu, kar ka kurce abin da suka ambace shi, hatta ta tahaqqaqa min siqati rijal sanad, sai ka tabbatar da amincin mazajen isnadi. Kaga wannan aiki ne ma wanda yana buƙatar sai ka koma makaranta. An gane ko? Wa hadhihi qa'idatul muhaddisin, wannan shine qa'idar malaman hadisi, khususan al-Imam Dabari, musamman babban malamin nan Imam Dabari. Fa innaka in dalatahu, domin cewa in ka duba littafin sa, tara annahu yazkuru shay'a wa naqidahu, zaga yana ambatan abu, yana ambatan kishi abu. Fa amma in sabartal asanida, amma idan ka jera, wato ka jarrabi isnadai ala qa'idatul muhaddisin, a bisa qa'idan malaman hadisi, an tajta, sai kai intaji, wa mayyasta sahiha min as-saqim, ka bambance wanda yake ya inganta daga wanda yake bai inganta ba. To ina ga za mu tsaya nan ko? Eh, ina ga akwai za mu shiga bayani na baitoci ko? Akwai baitocin nan da muhimmalai da yake cewa malam ya yi su, ba samu ba da Afirka wanda yi waƙa ko guda ɗaya ko ta muhimmalan waƙoƙi. To a nan mun kawo masa waƙoƙi aƙalla wato guda 15 na wani malami guda ɗaya da suka yi, ya yi su duka, ya yi su ne babu ɗigo ko ɗaya. An gane? Ba wai baiti 15 ba, a waƙa 15.
Nan waƙa ɗaya ce, to nan an kawo waƙa guda 15, wanda kuma daga ɗaya daga cikin malaman Afirka ne wanda ya wannan aiki. Allah ya samu dace. Alhamdulillah. Amin, amin.